الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتائب بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu, ya kawo mu irin wannan lokaci a irin wannan wata mai albarka mai sirri, watan Rabiul Awwal, watan da muke tattaunawa kullum lokaci akan tarihin sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau muna Asabar, 8 ga watan wannan wata na Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Satumba, watan tara kenan na miladiya 2023. Muna wannan gari mai sirri mai albarka, garin Yako, wanda yake cikin ƙaramar hukumar Kiru a cikin jihar Kano ta Najeriya. Muna wannan babbar fada, babbar farfajiya, babban gida, gidan Ashek Liman Imam Shek Malam Mu'azu Yako, da kuma dukkanin sauran baƙi, shehannai da mukaddamai da limamai da suka samu wannan halarta. Muna yau kowa murna, muna yau kowa barka da kasancewar mu masoya manzon Allah. Kadai a kaddara ka daga cikin waɗanda za su zo sun zo don lamarin manzon Allah, wannan ya isa, ko ba a faɗi komai ba. Ballatana mun zo mun samu ana ta yaban manzon Allah, sunnan nan muƙarrara, ana ta karatun baitoci na yaban Annabi, kuma mun samu fassara daga Asiri Sheikh Malam Bilal, kuma da shi kansa mai gayya a Sheikh Malam Zurara da sauran yan uwansu. A uzurin da zan bayar a yanzu guda ɗaya ne, wanda tun da ni ne kamar naga an gabatar da ni a farko, to ina fata idan an ga zan nesa ba laifi ba ne a ɗaga mun hannu idan na ci lokaci. Ina fata MC yana ji. Shi ne uzurin kawai da zan nema. Ba mu da matsala wajen takaitawa ta kama a takaita, ko tsawaitawa ta kama a tsawaita. Akwai wuraren ma da muke zuwa a ba mu dama mai magana ta minti 3 ko minti 2. Ya danganta a shi gurin maulidi, kada a zo ga wasu waɗanda ake so su ce wani abu kuma mu cinye musu lokacinsu. Saboda haka ina ba da wannan dama da MC na tabbata hankalinsa yana kan mu, yana jin abin da na faɗa. Yauwa, a duk lokacin da aka na yi nisa haka ga waɗanda za su ce wani abu, tun da lokacin azahar ake tashi, to ina fata an ɗaga mun hannu. Kissar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce Faidal Ahmadi ko Alfaidal Ahmadi, ko dai na ati da mar'uti ko wato mudafin da mudafin ilayhi. Makasudi dai kwaranye ne, littafi ne wanda Maulana Shehu Ibrahim ya yi talifin sa wanda yake magana akan kissar haihuwar Annabi. To na san za a karanta wannan littafi nan gaba kaɗan. To ni zan ɗora daga ran da aka haifi Annabi, ma'ana daga inda sai da Amina ta haifi manzon Allah. Shi Annabi na daban ne, shi sa shi Ibrahim yake gaya maka fa sha'anuhu sha'anun ajib wa ramzuhu ramzul habib, ramzul habib lil habib fil qurbi ghayr mushrik. Fa sha'anuhu, in gaya ma gaskiya magana kan sha'anin Annabi, sha'anun ajib, sha'ani ne na ban mamaki, ajabun min ajaibul haƙi kenan, al'amari ne na al'ajabi daga al'amarin Allah. Nunin da yake ramzi ne na soyayya, ramzin masoyi ga masoyi. Ta saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana mai sujada, ji sai da Amina. Ya zo yana mai sujada kuma yana mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Domin shi ma manzon Allah yana ambaton manzon Allah da kansa. Dan kaga abun mamakin Allah, Allah sai ya ce da manzon Allah masu imani su yi kaza, sai ya fara kaza, masu imani ne za su yi maka kaza, sai ya fara wa kansa da kansa. Ina misali salatin manzon Allah. Shi dai salatin annabi kamar yadda ake faɗa a kowane lokaci, kuma Alƙur'ani ya tabbatar, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya ce yana yin salati, inna Allah yusalli, ji malamai, ba za ka ce Allah da mala'iku ba, a ishtirakin Allah da mala'iku a wajen salati. Inna Allah yusalli wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah yana salati ga annabi, mala'iku suna yin salati ga annabi. Sai Allah ya buɗe katin gayyata, ya kirawo mutane, amma ba ya ayyuhan nasu ba. A in dai baka da zurfi a cikin imani, ka je kai wani aikin. Walala ka kana ta gaggawa yin sallah ko azumi ko a salatin annabi sai masu imani. To abin da nake son kawo nan, shin da Allah ya ce masu imani su salati ga annabi, shin annabi yana salati ga annabi ko annabi baya salati ga annabi? Annabi yana salati ga annabi. Wato shi ma annabi yana salati ga annabi. Annabi Muhammad yana salati ga annabi Muhammad. To yana annabi Muhammad? Tunda shi ne farkon imani, kira ake ga masu imani, shi kuma shi ne number one a imani, saboda amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna. Kaga kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin salati ga annabi da kansa. Kuma an to in mutum ya salati ga annabi, Allah ne masa 10, to shi ma annabi sai ya masa 10, dama salatin nasa ne. To shi sa sha'anin manzon Allah sha'ani ne na ban mamaki. Ya zo ya yi sujjada, yana mai sujjada ga Allah, yana kalmar shahada, yana mai tabbatar da risalarsa, in ji Sayyida Amina. Sayyida Amina wato ta ga abubuwa na mamaki, kamar Sayyida Safiya yar Abdul Muttalib ta ce ta zo cikin ɗakin da aka haifi manzon Allah, sai ta ga haske cikin dare, ta ga haske, hasken yarin da ya dukkanin fitilu. Ta ce ta ga wasu alamomi ga manzon Allah, ta so ta yi masa wanka irin wanda ake wankan jariri. Tana buɗe tsakanin kafaɗarsa sai ta ga tambarin annabta a jikinsa, tambarin annabta ta gani a jikin manzon Allah. Sannan ta so ta buɗa wato inda al'aura take ta gani namiji aka haifa ko mace, sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai yankakkiyar cibiya, kuma wanda ya zo da kukunansa. Kukuna tsohon Hausa ce, wato kamar shayi kenan. Manzon Allah ya zo da shayinsa, domin ita Safiya da ce niyya ta wanke shi, sai ta ga ana mata hatifi. Abinda ake kira hatifi, maganar da za ka ji ta ba daga sama ba, ba daga ƙasa ba, ba daga kudu ko arewa ko gabas ko yamma ba, kawai magana za ka ji halarar kudura ta nema. Sai ta ji ana ya ke Safiya, kada ki wahalar da kanki, domin mun fitar da shi tsarkakakke abin tsarkakewa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan, dan ka san annabi na daban ne. Nana Amina da ta tashi shayar da manzon Allah, ta shayar da manzon Allah wasu ɗan lokuta kaɗan. Kuma abin mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallama da Nana Amina ta ba shi nonon dama, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, sai ta miƙa masa nonon hagu, sai ya zama na wannan nonon na hagu bai karɓa ba tun yana jariri. Don ka san ba irin jarirai ba ne shi sai na Rasulullah. Manzo Allah na daban ne, saboda haka nonon dama ya sha har iya lokacin da ya zauna a hannunta. Sannan Baraka Umma Aimana ta shayar da manzon Allah da kuma wasu mataye. Akwai wata Halimatu Sadiya, ba wadda ta zama mashahuriya ba, an ce ta shayar da manzon Allah, amma ta ƙarshe wacce ta zo ta bar manzon Allah ta shayar da shi ita ce Halimatu Sadiya. Kamar lokacin da aka haife shi, al'adar Larabawa, idan aka haifa musu yaro suna ɗaukarsa ne suna kai shi karkara a shayar da shi, saboda ya taso da fasahar mutanen karkara, cikakken yare, babu gurbata a ciki, ya taso da jarumta ta mutanen karkara masu aikin ƙarfi, ya taso a cikin karkara yana mai ainihin samun tsaftatacciyar iska Wanda in a cikin birane ne an samu gurɓacewar iska, musamman a irin wannan zamani. To Annabi sallallahu alaihi wasallama an kai shi wannan karkara, ya sha iskar karkara, ya sha nonon Halimatu Sadiya, kuma nonon dama ya sha. Wannan dama ta ƙayatar da manzon Allah tun yana zanen goyo. Sai gashi sai da Aisha tana faɗa a hadisi, ingantaccen hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaita hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yujibu tayammunu fi tanqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kulli. Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ce take ƙayatar da shi a cikin sanya tufafinsa, a cikin taje kansa, a cikin dukkanin al'amarinsa dama ce take ƙayatar da manzon Allah. To mun ga a wannan magana shayarwar manzon Allah tun dama ya sha. Baraka wa magana kamar da kuma ta sha an nemo masa mai shayarwa. Larabawan ƙauye da suke shigowa cikin Madina, da suke shigowa cikin Makka, an nuna musu manzon Allah akan su karɓe shi, su raine shi. Kuma wannan wani ƙalubale ne ga mutanenmu na yau, wanda son duniya da son kuɗi da raina mutanen da aka raina musu daraja kamar ba su da dukiya, sai a wulaƙanta mutum wanda ba ka san wanda ka wulaƙanta ba. To abin da ya faru da Larabawa kenan, mata ba su san waye ba, ba su san waye ba manzan Allah ne, amma Allah sai sa musu hijabi. Tun matar da aka ce ga manzan Allah, sai ta ce wane ne, ina mahaifinsa? Sai a ce ana mahaifinsa ya rasu tun yau wata 7 da rasuwa. Shine ini idza abarhu litinihi murdi'atun kullama filatin anna gana'u fa atadhu min ali sa'din fatatun ada abada hali faqari harumu a waɗannan bai ci abin da suke nufi. Da yawa mataye an nuna musu manzan Allah sai suka ƙi karɓa. Abin da mutanen mu da zamani muke ake kenan yanzu muke yi, an fi son mai kuɗi wanda ya haɗa komai. In aure ne, an fi son wanda ya je babban gida, yake da wasu abubuwa na gani na faɗa, sannan hankalin mutane ya kai. To shi Allah gwani na gauna ya ne, inda ka raina ɗin nan arziki ne, inda ka raina sai Allah ya aji arziki. To gwamnati ma tana sa CID ya zo yana sharar kwata, yana sharar bola, yana zauna a bola yana surutu, ashe zuwa ya kama wani. Gwamnati ma ta iya wannan ba sake ballata na hikimar Allah alaihi sallahu bi akamul hakimina. Duk wanda aka ci mai hikimar da Allah sai ta ce a ma fi da tima anna ga na'u ai me na sama ya ci ballata na ke to wannan shine sama, shine sama, shine rahmatan lil alamin. Sai da Halimatu Sadiya talaka ce fitin, ba ta da komai. Duk waɗannan matayen sun riga ta zuwa garin Makka saboda jakunan su bulbul, dawakan su bulbul, raƙuman su bulbul. Ita ta zo a kanjame, ta to da mijinta wanda ake kiransa Abu Kabshi. Sunan wannan mijin nata kenan, wanda Larabawa a ƙarshe suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama istihza'i da izgilanci da cewa ɗan Abu Kabshi ne ya zama kaza. Saboda haka ta zo da mijinta ya kwanta a gindin Ka'aba, ta shiga gidan su manzon Allah, gidan su Muhammadu Rasulullah. Da dama nan da aka gai shi kansa Abdul Muttalib sai ya samu suna Muhammadu. Ahlan yawmi sunni Muhammadu khairasmi ramzan li ma'ana al-ismi min jaddihi yanji bi hamdi al-awwalina lahu wal akhirina fa kana bayaqina min al-karim al-mubdi. Abdul Muttalib yana zuwa ya samu suna Muhammadu, aka ce kai Abdul Muttalib, a cikin kakanninka mun ga babu mai suna Muhammadu. Gaba ɗaya a cikin tarihin silsilar magabatan manzon Allah babu wanda yake da suna Muhammadu, amma yau ga Abdul Muttalib ya sa wa jikansa Muhammad. Aka ce me dalili? Yace na sa masa ne saboda farko da ƙarshe ta dinga yabansa.
Laka zikraka, har abada ambacin manzon Allah ake yi. Babu wani ƙasa da sakan, ƙasa da sakan, in ka raba sakan ɗin agogo 1000, babu ƙasa da kashi ɗaya cikin dubun da ba za a ambaci manzon Allah ba. Saboda haka sunansa Muhammadu. Allah ya ambace shi gurare guda huɗu a cikin Alƙur'ani. Ya ambaci gurin Ahmad guda ɗaya, Bushara Isa kenan. Saboda haka Halimatu Sadiya ita ma farkon shiga an nuna mata manzon Allah, a farko bata karɓa ba. Ita ma hankalinta yayi wani waje, ƴaƴan masu kuɗi ake so, ƴaƴan masu hannu da shuni. To ita ma da tafi gidan ƴaƴan masu hannu da shuni din sai aka haɗu wato karta sankar. Su ma masu kuɗin ba sa baiwa wanda take talaka fitik. Sun kusan su ga wanda ta zo da alamun wadata a tare da ita, wanda za ta ba shi nono, wa'ana ma'ana wanda sai ka ya ce in mutum ya ce zai baka riga, ka duba ta jikinsa, sai zai ga to a ita ma ba nonon ma a jikinta ma da za ta bayar. Ta gama karaurawa ta dawo dole. Bayan da ta gaya wa Abu Kamar cewa ba za ta saki manzo Allah ba, za ta saki Muhammadu ba. Da ta shiga sai hasken manzo Allah ya bige ta, sai ta ce a bata. Tana ɗaukar sa sai ta shiga wani ta kama. Sai ta rusa gaya Abu Kabashi, an ce da raƙuma ta zo, an ce da jaka ta zo, ko ma me ne abu hawa ne. Ta ce da mijinta, zan ɗauki wannan jaririn. Ya ce, a kika ce mun an ce maraya ne ko babansa bai ba komai ba. Ta ce, kai, ni dai ina son sa. Ya ce, je ki ɗauke shi. Tana ɗauka, tana ɗora shi a kan jaka, jakarta ta dawo take sha yanzu magani yanzu. Muhammadu Rasulullah ke. Waɗannan mataye wanda mu ba zama ba sai mun san sunayensu ba, ina ruwan da su, ina ruwan wuri da gada. Wai kowa ita kansa ba ma hukunci ya zo masa da kaya. Ita bai ta kanka kaɗai ne. Suna waɗannan mataye na Bani Sa'ad ba ruwan mu da su, ba mu san ƴaƴan suwaye ba, ba mu san yaya suke ba, amma dai mu dai ta tamu muke yi. Sa'adiyya Halima ta wuce su, ta suke a ina kika sami irin wannan jaka? Tana zuwa ta ajiye shi Bani Sa'ad, dan ka san Allah ya zaba manzon Allah komai. Kamar yadda shawara yake saka duk tira min kullil awalimi asluhu kama tira wa tira li zaka fi'aluhu, komai an zaba manzon Allah. Ina aka kai manzon Allah a raine shi? Sunan wannan kabila Bani Sa'ad, ma'ana Sa'ad arziki kenan. Sa'adun, Sa'idun, Sa'adun, arziki. A cikin ƴaƴan arziki aka ja da manzon Allah domin ne saboda as'adin nasu ne zai zo gurin. Sai aka tanaji Bani Sa'ad saboda zuwan as'adin nasu. Sai aka tanadar masa Halima saboda ahalamun nasu ne za a shayar. Sai Ibrahim yana wa ahalamu khalqin lahi a adalu khalqi minan nasu asha bal minan nasu ashjaru. Shine ahalam wanda Halimatu Sadiya ta shayar da shi. Tana sauke shi a Bani Sa'ad, dabbobin da suka dawo balbal. Fari ake da yunwa da wahala, amma abin mamaki tumakai, awakai na Halimatu Sadiya duk inda suka fita sai su dawo kiwo balbal, har mutane sai gano kai yara masu kiwon dabbobi, idan kun fita kiwo ku haɗa tumakanmu da awakanmu da dabbobin Halimatu Sadiya. Wai kaga yanzu a nan ana cin albarkacin tumakin Halimatu Sa'adiyyar da take cin albarkacin Muhammadu Rasulullah. Su kansu tumakai cin albarkacin su ake yi. Ana ta karɓar nono a gidan Halimatu Sadiya ta kowace wajen. A nan abin da ake nufi, in dai ka ƙaunaci manzon Allah, ka so annabi, kayan albarka, sai an ci arzikin ka. Duk gidan da ake wa annabi hidima, gidan ya fi kowane gida albarka. Duk garin da ake wa hidima, garin ya fi kowane gari albarka, matuƙa da manzon Allah ya. Saboda haka sai Halimatu Sadiya ta sha da manzon Allah har shekara 2 tana cin wannan arziki. Halimatu Sadiya ta iyaye wal walidatu yurdina auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma rida'a. Ta shayar da shi, ga arziki ya baibaye a Bani Sa'ad gaba ɗaya. To kuma tana jin tsoron kada mata dawo da Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Quraishi kinko ya dawo. Na san dai matasa sun san kinko. Talauci shine kinko mai kai maza ƙasa.
Rashin lafiya da wani ma sallama ce, yaya ka kwana, yaya jiki, ba ƙarin ruwa, sai dai ruwan ya ƙare. So da haka Halimatu Sadiya ta ji tsoron kada talauci ya dawo, sai ta zo ta samu abu da babban da sakan manzon Allah. Daman dai na ba da dama duk sun da aka kawo masu jawabi su zuwa ɗaya da in ba ɗaya da ni ba daga nan har azahar. Yawa, ina ga mai gaskiya. Wallahi da ɗauko tarihin nan daga nan har azahar. Amma in an gaba kuwa ba ko yanzu ne. Yau to ke tafi kawai. Wai da haka Halimatu Sadiya ta ga cewa kin ko talauci zai dawo, sai ta zo gurin Abdul Muttalib kakan manzon Allah. Gwiwa biyu biyu ta zo ta ce tana neman alfarmar a ƙara mata zaman annabi a hannunta. A yau ana ta wato fara karo karhan wa kana ladaiha sawiyan la yawanu an sawa'u kenan. To da haka ta ba ta alfarma tunda ta yaye shi, amma tana tsoron Abdul Muttalib ya ce babu matsala. Aka ba ta ta tafi. To da yake Allah tabaraka wa ta'ala gwani na gwana ya ne, in ya so zartar da al'amura sai ya kawo wani abu. Annabi yana ɗan shekara 4, yara masu wannan shekaru na wannan lokaci suka fita kiwon tumakai, sai manzo Allah ya raka su. Halimatu Sadiya da ba ta so ya raka su ba, amma sai bi su. Suna cikin daji suna kiwon dabbobi, kawai sai Allah ya turo mala'ika Jibril da Mika'il a cikin Larabawa. Suna zuwa, Mika'il yana cewa da Jibril, wannan ne ko? Jibril ya ce wannan ne. Sai suka kawo manzo Allah sai suka kwanta da shi. Da suka kwanta da shi ne wannan sai yake cewa shakka an qalbihi wa ukhraja minhu murratan inda ghaslihi sawda. Suka masa operation kuma yana ganin su. Abun mamaki, yara sai tarwatsa suna Muhammadu Quraishi an kama shi, an kama Muhammadu Quraishi. Suka zo gurin Halimatu Sadiya, take hankalin ta ya gigi ce ta sai da Halimatu Sadiya ta fito cikin gari tana ba ni kaɗai na ci arzikin wannan Muhammadu Quraishi ba, lallai a je a kan da ya sa Muhammadu Quraishi. Kuma shi maza Allah an tsaga kirjinsa kamar sau huɗu. An tsaga kirjinsa yana ɗan shekara 4, yana ɗan shekara 20, yana ɗan shekara 40, yana ɗan shekara 51 da motsi, sanda za a Isra'i da Miraji sau huɗu aka tsaga kirjinsa gishin a cikin Nurul Basir. Saboda haka na tsagawa ta farko, Halimatu Sadiya suna fitowa sai suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam launin ya canja yana zaune. Ta ce, me yasa ne ka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba ta labari. Kaga kenan idan yana gani aka yi operation din, saboda za a zo lokacin da duniya ta ci gaba a yi mutum operation yana gani. Aka tsaga kirjinsa aka fitar da tsoka. Tsokar nan akan ta malamai suke magana da yawa. Wasu malamai sun tafi akan fahimtar an fitar da rabon shedan, kada shedan ya hallaka annabi. Annabi ya fi ƙarfin shedan. Annabi Isa ma an kore masa shedan da aka rabe shi. Shi kuma za Allah ce kowane mutum ana haihuwarsa da shedan, shedan ya nemi hallaka shi, amma ni alhamdulillah shedan ɗin da aka haɗa ni da shi ma a guri na yake kalmar shahada sai da ya fahimta. Abin da ake nufi an raba, an cire rabon shedan, saboda kalmar nan da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A rahamar manzan Allah, duk abin da ba Allah ba manzan Allah ne rahamarsa. Kamar yadda Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin nan na duk abin da ba Allah ba. To duk abin da yake ba Allah ba, Allah ne ubangijinsa. To wannan abin kuma manzan Allah ne rahamarsa. Saboda siyakin iri ɗaya ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka aka cire gaban shedan. A taƙaice dai da Hausa a tarjama, abin da aka yi wa manzon Allah a wannan tsaga ƙirji na farko sunansa shedan kwalelanka da samun rahamar manzon Allah. Wato ka gani, ka gani kwalelanka, haka aka yi wa shedan. Saboda haka wannan abu ya firgita sai da Halimatu Sadiya, sai ta ga kai kada ban ɗauko ɗan mutane ya yi shekara 2 a hannuna, ga shi ya shekara 4, amma kuma ya zo ya samu matsala a tare da ni. To wannan ce ta sa Halimatu Sadiya mijinta ya ce lallai a dawo da manzon Allah. To wannan shi sa aka dawo da manzon Allah gurin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ya miƙa sai da Amina. A lokacin manzon Allah yana da shekara 4, sai da Amina tana raye, Abdul Muttalib yana raye. Allah gwani na gwana ya ne so yake tarbiyyanci manzon Allah da kudurarsa da zatinsa, ya ɗabi'antar da shi da ɗabi'a Rahman manzon Allah ke.
Saboda haka yana nan shekara 4, ya yi shekara 5 yana nan gaban sai da Amina, Abdulmutallib yana raye, ya yi shekara 6. Sai da Amina sai ta ga ya dace a kai manzon Allah dangin kakannin mahaifinsa. Dangin wato akhwalu Rasulullahi sunansu. ‘Yan uwa ne na ɓangaren uwa, kuma uwar wato ta wato Abdulmutallib. Uwar ta Abdulmutallib, domin shi Hashimu ɗan Abdulmanaf mutum da yake kyakkyawan balarabe mai yin fitoci, kamar yadda Allah ya ambaci fitoci a cikin Alƙur'ani saboda darajar manzon Allah. Sai da Allah ya kama sunan Larabawa ƙarar Qurayshawa masu fitoci saboda darajar ɗansu. Domin ya ce li ila fi Quraysh ila fi rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha al-bayt. Wannan akwai magana mai girma, za mu aje ta, amma za mu dawo kanta. Amma dai ana mace sunan Qurayshawa. To shi Hashimu ɗan Abdulmanaf da ya tashi fatauci sai je ƙasar Sham, sai ya bi ta Madina. Ya bi ta Madina, ya je wata unguwa, abin mamaki, kabarin manzo Allah ya unguwa yake. Masallacin manzo Allah a unguwa yake. Wace unguwa ce wannan? Unguwar Banin Najjar. Wannan unguwa ta Banin Najjar, Hashimu ɗan Abdulmanafi sai ya ga wata mace Balarabiya wadda sunanta Salma. Shi Hashim ya ga Salma, Salma ta ƙayatar da shi, ya ce yana son auren wannan mata. Sai iyayenta suka ce, "A'a, mu ba za mu yarda ta bar mana da ƴarmu ba in an aure ta, sai dai sharaɗin ka bar ta a nan, ko kuma in ka tafi ta garin ku, sanda duk za ta haihu, ta haihu a gaban mu." Hashimu iya yarda da wannan, ya auri Salma. Da ya auri Salma, ya batta nan ya tafi fatauci. Bayan ta ɗau ciki, wannan cikin shi Hashimu sai ya gaba ya tafi Sham, shi ma a hanyar fatauci ya rasu. Shi Hashimu ga cikin matarsa, ana haihuwar jariri sai aka ga jariri da furfura, jariri da furfura. Shi za ake kira Abdul Muttalib Shaibatul Hamd. To shi Hashimu akwai ɗan uwansa na Mutallib da Naufal, ɗan uwan Hashimu ne. Har wannan jariri ya taso ya girma, sai da ya kai shekaru kamar 6 zuwa 7, sai shi Mutallib ya ji labarin ai ɗan uwan nan da ya aure matarsa ta yi kuma ɗan ma ya girma. Shine shi Mutallib ya tattaki tun daga Makka ya tafi Madina, ya samu Salma, ya ce lallai a bamu wannan ɗan namu ne. Aka yi ta bayar, ta ce ba za ta bayar da shi Shaibatul Hamdi wanda ake kiransa Abdul Muttalib. Sai shi Mutallib ya ce mu ma 'ya'yan alfarma ne, 'ya'yan harami ne, mu ne Qurayshawa, mu ne masu kare ɗakin Allah. Da kyar ya lallaba Salma ta ba da shi Shaibatul Hamdi. Ya ɗauko shekara kuma ya tone shi, yana zuwa Makka aka ce, Mutallib, a ina ka samu wani? Ya ce bawa na ne, saboda kyawun Abdul Muttalib a wani lokaci suke bawa na, sai kiransa Abdul Muttalib. Shi Mutallib ɗin ba gunki bane, sunan mutum ne. To saboda haka wannan unguwa inda aka haifa Abdul Muttalib, kaga kenan 'yan uwan mahaifiyar Abdul Muttalib Salma 'yan Madina ne. Shi sa ake kiran manzon Allah Al-Makkiyu, Al-Madaniyu, Az-Zamzami, At-Tahani. Duk kira manzon Allah wannan yayi. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika shekara 6, ita ainihin sai da Amina sai ta ga yana da kyau ta tafi da manzon Allah ta kai shi cikin waɗannan ahwal. Kaga kenan wato kakannin Abdullahi dan Abdul Muttalib kenan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da aka tafi da shi yana ɗan shekara 6 ɗin nan, da sai da Amina ta yi shirin wannan tafiya, sai ta tanaji taguwa guda biyu, kamar irin taguwar da manzon Allah in zai hijira, in tafiyar mu ta zo daidai lokacin hijira. Ta tanaji taguwa guda biyu, ɗaya ta hau kai, ɗaya Abdul Muttalib ya hau kai a bisa ruwaya mai rauni. Amma mafi ingancin ruwaya, ɗaya Sayyida Baraka Ummu Aimana, wadda manzon Allah ya gada a gurin mahaifinsa, wadda ta sha da manzon Allah, kuma daga ƙarshe tun da baiwa ce ta manzon Allah da ya gada, ya aurar da ita ga Zaidu ɗan Harisa, har ma an haifi ɗa sunansa Usama bin Zaidi, ba wacce kadiya ta Zainab binti Jahsh ba.
Ba wata ƙabiya ta Zainab bint Jahsh ba. Wato Baraka Umma Aimana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure da ta. Hankali na yana da wannan ne, ka saka studio muke saba. Baraka Umma Aimana, manzo Allah ya baiwa Zaidu dan Harisa ita, kuma ta haifi ɗan da ake kira Usama bin Zaidi. Saboda haka da sai da Baraka ake wannan tafiya. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 6, yana ɗan shekara 6. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wallahi Yahudawan Madina sai da naji suna zagaya ni, suna cewa wannan ne annabin ƙarshen zamani ko wannan shine annabin ƙarshen zamani? Annabi ya ce ta ina ji, saboda Yahudawa sun san sifar manzon Allah. Allah ya tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani da yake cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka muka ba su ilimin littafi, Yahudawa kenan, ahli kitab, sun san sifar manzon Allah kamar yadda suka san sifar ƴaƴayensu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun gama ziyara, sai da Amina ta taho da shi, Allah ya yi a Abuwa zai karɓi kwananta. Sai da suka zo wani guri da ake kiransa Abuwa, a nan sai da Amina ta rasu. Saboda mai saboda Allah ya kula da kishin da ya taso da amana da tattawa da kyauta da haƙuri da dukkan makarimar akhlaq, sai ka jana ta kai, ai mahaifinsa ya iya ba da reno. To Allah ne ka ce ai mahaifinsa ta iya ba da reno, sai Allah ya ce a ni zan ba da renon. Dan za mu ji, za mu zo inda shi kansa Abdul Muttalib da ya karɓi manzon Allah, shekara 2 da manzon Allah ya rasu, shi Abdul Muttalib. Saboda Allah ya ce alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa'agana fa amal yatima fala taqhar. Saboda haka kana da manzon Allah Makka. Waye zai karɓi manzon Allah? Abdul Muttalib ne kakansa. Abdul Muttalib yana da ƴaƴaye da yawa, tun daga kan irin su ko sa ainihin wato kusan, tun daga kan Harisu asalam, shine Abul Harisu ake kiransa, irin su Abbasu, irin su ainihin wato Abi Talib din, irin su Ja'far da makamantan ire-iren su, wanda duka Abdul Muttalib yana da irin waɗannan ƴaƴaye. A lokacin Abdul Muttalib ya kai shekara 100 da wani abu, ya kai shekara 100 da wani abu. Idan sakaliya ta yi, ba wasu ya ce masa sakaliya ya sani, amma dai saboda bibiyan maki a duniya wani kuma su saba ce nauyi, aka ce sakaliya la'asar ce. To bayan la'asar yakan zo ya zauna a gindin ɗakin Ka'aba, sauran 'ya'yansu su kewaye, saboda su Larabawa suna alfahari da haihuwar 'ya'ya maza. Shi sa a lokacin da kadiyar Abdulmutallib ta kasance, Abdullahi ta kasance, lokacin da za a yanka shi, kamar yadda an mun zo da Ahmad yake kawowa, shi a ainihin Abdulmutallib an masa horon haihuwar 'ya'ya maza, har yake wa Allah alƙawari in Allah ya bashi 'ya'ya da yawa sai ya yanka ɗaya. To kuma Allah ya bashi Abdullahi a lokacin. Akai za a yanka dai Allah ya fanshi mahaifin manzon Allah. Shi sa manzon Allah yake wa kansa kirari, ana Ibnu dhabihaini, ni dan ababen yankawa ne guda biyu. Saboda haka abin da nake so da yankawa a nan za mu dora. Abdul Muttalib ya shimfiɗa tabarmar girma, ƴaƴansa suna zuwa suna kewaye shi. Idan manzon Allah ya zo a lokacin yana kimanin ɗan shekara 6 zuwa 7 ɗin nan, in ya zo zai to kan tabarman ne, sai ƴan uwan mahaifinsa su dinga neman hana manzon Allah. Sai Abdul Muttalib ya ce a'a, ku ƙyale, ku ƙyale, ku ƙyale, la yakunanna li ibni hawa sha'anu, wallahi akwai wani gagarumin sha'ani da zai kasance ga wannan jika nawa. Saboda ya riga ya fahimci hasken da yake jikin manzon Allah. Amma shekarar manzon Allah 2 a hannunsa, shi ma Abdul Muttalib ya rasu. Annabi yana ɗan shekara 8. Annabi yana ɗan shekara 8 aka yi haka. To sai ɗayan Abdul Muttalib waɗanda suke tsakanin shaƙiƙai mahaifin manzon Allah da shi manzon Allah, shaƙiƙi mahaifinsa, shaƙiƙinsa shine Abu Talib, mahaifin Sayyidina Aliyu. To da sauran kuma la'abbai ɗin nan, to wa za a bai wa rukun manzon Allah wannan maraya mai haske? Waye zai riƙe mana shi?
Sai suka yi ittifaqi za su baiwa Abu Talib. Abu Talib ne ya karɓi tarbiyyar manzon Allah, annabi yana ɗan shekara 8. A hannun Abi Talib ya taso. Abi Talib ya so manzon Allah so mai tsanani, ba ya iya fita sai tare da manzon Allah. Ba ya iya bacci sai tare da manzon Allah, shi ma kuma manzon Allah ne. To a cikin tarihin Larabawa fataucin nan, sai lokacin fataucin su ya zo, annabi yana ɗan shekara 9 ko ɗan shekara 12. Manzo Allah sai nuna da shi za a yi. Abi Talib ya ce ka saboda haka sai aka tafi wa wannan fatauci da manzon Allah. Su kuma Yahudawa sun karanta, sun sani, sun fahimta cewar annabin ƙarshen zamani zai wuce ta wata hanya da ake kira a garin Basra. Saboda haka akwai wani rahibul bahira da ake kiransa al-bahira ar-rahib ko rahibul bahira. Ya auna ya ga cewa a daidai irin wannan shekara, a irin wannan wata, annabin ƙarshen zamani zai zo ya wuce ta wannan hanya. Sai ya baro ƙauyen su loko, sai ya zo gaban babbar hanya, ya kafa ya tsare rahibul bahira. Yana kallon tawagar su manzon Allah cikin ƴan fatake, sai ga gajimare yana yi musu inuwa. Ya ce to abin da nake nema na samu. Kamar yana daga cikin irhasat na manzon Allah, gajimare ne musu inuwa. Idan bishiya busasshiya ce da manzon Allah ya zauna sai ta yi inuwa. Saboda haka rahibul bahira ya kafa ya tsare, sai ga wannan alama ta to ilimi gaskiya ne. Saboda Attaura ta ba da labarin manzon Allah, Injila ta bayar, tuna na ce Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. لا لا يجي ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Saboda haka rahibul bahira kawai yana ganin gajimare yana da mutane ma ya ce na samu, zalika ma kunna nabghi. Ya zo ya musu liyafa ta daraja, yake mai wayo ne, ka san mai ilimi da wayo. Da ya musu liyafa ta abinci da muke kira liyafa, amma liyafa wato abincin garan baki kenan. Ya yi liyafa ta saukar garan baki, da yake yana da dabara sai ya ce ai batch batch, sai kakkasa mutane waɗannan Larabawa, sai an ajiye daro daron abinci can, ajiye can, an ajiye can, an ajiye. Saboda haka sai yake kiran su ɗaya ba Allah la ilaha illallah, Allah la
ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
To ya karkasa abinci. Na san yadda na ɗaya. Akwai dalili. Yawwa. Saboda haka ya gama karkasa su, ya kira wannan tawaga su zo su ci, sai ga gajimaren yana tsaye. Annabi yana cikin inda ba a kira haɗin ba kenan. Ya kira wannan tawaga su ci abinci, sai ga gajimaren da yana tsaye. Yana cikin inda aka yi ba annabi yana ciki. Sai ƙarshe yana kira wata tawagar da annabi ke ciki, sai ga gajimaren ya yi can. To sai sake dawowa cikin wannan tawaga, sai ya ce to zai musu kira ɗaya bayan ɗaya. Eh, wai dole ne sai ya gano ɗan mai wayo. Kuma ya gano ɗan ilimi ne. Ya dinga kiran su ɗaya bayan ɗaya, tun gajimare da yana kin ana bar manala sai gajimaren kuma. Sai zai riƙe hannun manzo Allah. Sai ya ce ɗan waye wannan a cikin to sai Abu Talib ya ce ɗana ne, ya ce kai ka yi shi, ya ce ba na bi shi, to ko da na ji. Ya ce wannan shine annabin ƙarshen zamani, ina ce ma tsoron sharrin Yahudawa a ne da shi gida. Ina ce ma tsoron sharrin Yahudawa. Yanki na kashe ƴaƴaye da rai da kunne su na wanda ya fi ƙarfin wani shi ne mai ƙarfi, na idan mutum ya mutu, idan ya bar ƴaƴa da yawa, ya bar mata da yawa, to abin da suke yi idan mamaci ya riga ya mutu, duk ɗan da matar ubansa ta yi masa kawai sai ya kama ta. Wannan taɓargazar Laraba jahiliya suke yi. Misali, To an ce akwai wuri a masallaci, za mu ci gaba ne. Eh, an ce ya yi bayani ne mutane da tsayawa ba za ta yi musu wasu da akwai lokaci ko saboda shekaru ko saboda da tije ko man amaru da kiso da tsaki kenan afala ta kilo. To da tije an ce akwai gurare a cikin masallaci, ya ga makaranta a zauna tun da ana cewa ga fanka ga komai, ga ma su so suke su gan mu. Yawa da yau so da ka wannan maganar rahibul bahira kenan. Larabawa Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su da manzon Allah, domin da Yahudawa sun riga suna ganin su jahilai masu bautar gumaka. Balarabe idan yana da mata huɗu a nasu da misali ko mata 10 kafin zuwa manzon Allah, idan ya girma, idan da ya mutu, to ƴaƴansa za a duba kawai. Shi wancan in ya ga wancan amaryar babansa ce sai je aje mayafinsa a ɗakin. Shi ma wanda ya ga an jefa uwarsa mayafi, shi ma zai je jefa a ɗakin uwar wancan. Wannan kwabar ake. Ma'ana idan na farko ya ga wani na biyu ya je ya jefa mayafinsa a ɗakin uwarsa, ya ce, "Ha, uwa ta za ka aure? Ni ma shi kenan, bari in aure uwarka." To haka ake kwaɗo abu zuwa manzo Allah. Shine wa in kana min qabla la fi dalalin mubin. Ya kai balarabe kafin zuwa manzon Allah, ya kai matsayin balarabe in zai yi tafiya, in ma ba shi da gunkin da zai bautawa, a daji zai tafi nonon raƙuma ya kwaba ya tuwon ƙasa, kuma ya bauta wa wannan tuwon ƙasar, ya ce ya biya masa buƙata. Kaga wa in kanu min qabla fi dalalin mubin. Ya kai balarabe inda zai sa a take masa dabino lubiya, a cire kwallaye, a take shi da zuma, a kai da kafa da hannu da komai, mutum mutumi Allah ne. Kuma sai na Umar ya kasance kafin ya musulunta ya yi irin wannan. Dan a lokacin halifancin sai na Umar ya kasance wani lokaci sai ya ta kuka, ya ta kuka, ya ta kuka. Wani lokaci sai na Umar ya ta dariya kuma. Gashi kuma musulmi ne, halifan manzon Allah. Tunda al-islam ya jibu ma qablahu. Musulunci ya shafe duk barnar da aka yi ta jahiliya. Amma sahabban zamanin sai na Umar suka ce, ya Umar, mun ga kana yawan kuka wani lokaci ba gaira babu dalili, wani lokaci mun kana ta dariya ba gaira babu dalili. Wai me dalili ne? Ai wa in kanu min qabl fi dalalin mubin zai fasara mana. Sai ta abin da ya sa kuka na kuka, mun yi jahilci, mun yi kafirci kafin musulunci ya zo ba. Ya ce ‘ya'yanmu mata, an haifa mace, in an haifa mutum ‘ya mace, kashe ta yake yi. Zuwa zai haɗa rami ya buɗe ta, sai ta ko ta ƙale da yarinya da aka haifa mun ‘ya ta ce. Na ga ta tuwo balaga, sai na ce da mahaifiyarta ta shirya ta, zan kai ta ziyarar dangi. Ni kuma daji na tafi na haƙa rami iya tsawon da zan danna ta ciki. Ya ce babban abin tausayi, ina haƙa wannan rami, idan kura ta samu gemu na shafe min take tana sannu baba. Haka na danna ta a cikin rami na ciki ta na dawo ne zamana. Ya ce wannan abin in na tuna sai in ga akwai sauran rana a gaba, amma ba Allah ya masa gafara ba. Radiyallahu anhu wa radu anhu. Man idza ra'aw shay'an salikan fajjan salaka fajjan ghayra fajjihi ne. Shi sai na Umar. Sai ka ce to dariya kuma da kake ce, bari ba ku dariya, bari ga muku dalilin dariya. Yace saboda jahilcin mu na Larabawan jahiliya, mutum ne zai sa a dake masa dabino. Ai a dake masa dabino, ai masa mutum mutumin dabino. To wata rana mun je muna share Ka'aba. To saboda mai himma kowa yana tafiya da nasa gunki. Sai na tafi da nawa gunki mai kai da kafa da hannu da idanuwa da komai, amma tataccen da kakken dabino mai libu 5. Yace to idan mutum ya yi aikin ƙarfi sai ya zo ya jinjina a gurin gunkinsa. Ya ce ya kai Allah na, kaga aikin da nake, ka gani ba na sanyin jiki, ka gani mai himma ne. To sai guzuri na, sai abinci na ya kare a wannan aiki. Da abinci na ya kare a wannan aiki, na zo ne wa Allah kirari, ne wa Allah kirari, Allah gunki ba Allah mai hannu da haƙuri ba. To gara gara gane. Yace na ga na yi kirari ga gunkin nan, ga yunwa ta dame ni can. Sai wata ita ta faɗo wani ke kai. Allah nan ma fa kyakkyawan abinci ne a ɗaki. Ya ce sai na tsaya, sai na kalli hannun dama na dakakken dabinin nan, sai na gutsure shi. Da na sa a bakin na ji kauɗin, na ji ashe wata kauɗa ce lafiyayya ta abinci. Sai na ga bai isan ba, sai na ɓantare hannun dama. Na ɓantare hannun hagu, na ɓantare kafa, na ɓantare, na cinye, na shanye ruwa, na dawo.
Wannan abin da ke dariya, wai na cinye Allah kuma na da gida ina neman Allah. To shi ne Allah yake gaya wa Larabawa, wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Su Yahudawa sun san Larabawa jahilai ne, to da wannan suke tarakudin su yaƙe su, sai Allah ya kama dan Allah ya ce. Shi sa Rahibul Bahira, na dawo kan magana. Rahibul Bahira ya ce a dawo da manzon Allah, kuma haka aka dawo da manzon Allah. Da aka dawo da manzon Allah yana ɗan shekara 9 zuwa 12, da ya gota haka mai manzon Allah ya bai sake fita ba, abin da yake kiwon tumakai yake yi. Haka manzon Allah ya faɗa, haka ya zuwa cikin hadisi Imam Bukhari cewa manzon Allah ya ce babu wani annabi da zai zo face sai ya yi kiwon tumakai, saboda a training ɗinsa before ya karɓi tarbiyyar ɗan adam. Za ka ce har kai ya rasu da ka yi kiwon tumakai? Ya ce kuntu ar'aha li ahli Makka li qarati, na kasance ina kiwon tumakai ga mutanen Makka, suna bani yan ƙara'i, ka kira shi ɗan kwabbai ko ƴan sulalla ko ƴan kwandaloli ko ƴan nerori ko ƴan kuɗin garin ku a misali. To annabi ya yi wannan. To sai ya taso da kunya da amana, makarimul akhlaqi ne da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Sai labarin su yi shura. Kai yana kaiwa ɗan shekara 24 da motsi ba sai wata buluniya ba. Wata mace ɗan dangi mai daraja mai kuɗi ta ji labarin gaskiyar manzan Allah, sunanta sai da Khadija. To shi kuma mai kuɗi da makulli yana son ya samu yaro mai amana, mai tsaron kanti ko mai tsaron shago, ya kusa mai amana, ko da ku shi ba zai biya shi haƙƙinsa ba, ya kusa baya son ɓarawo a shago. So da ake ci sai da na Khadija ta ji labarin manzan Allah ya taso da amana da kamewa. Sai ta nemi manzan Allah ya shiga cikin dukiyarta a haɗa a fatauci. Annabi sai iya yarda, saboda a nuna mana annabi ya yi kasuwanci. Kada mu ce mu musulmai mun zama cima zaune ko cima kwance, ba za mu yi aikin ƙarfi ba, za mu yi noma ba, ba za mu yi nema ba, mu ce Allah zai kawo. A'a, annabi ne a gidan Abi Talib in an kawo abinci yara wawar na kwanan annabi suke yi. Wa kana qani'an bima razaqahullah. Shi ko wadatacce ne, domin ya ce abitu wai yut'imuni rabbi wa yasqini. A lokacin da ya kai lokaci ya ce da sahabbai kada su yi azumi su bazarce ba dore ba, azumin su bazarce azumin da za a yi kwana 2 3 ba a ci komai ba a sha komai ba. Annabi ya hana yin wannan. Sahabbai suka ce ka hana musu bazarce, innaka tusalu ya Rasulullah, kai kana yin sabazarce. Ya ce inni lastu ka hayati, ai ni ba irin ku ba ne, ni kiran Allah ne na daban. Abitu wai yut'imuni rabbi wa yasqini, ina kwana Ubangiji na yana ce da ni na sha da ni. Abinda nake so, dalilin da na kawo na hadisi, manzo Allah a gidan Abi Talib sai zamana yara suna wawashe abincinsa. Kaga kenan Allah yana ciyar da shi, Allah yana shayar da shi. Kaga da wanda zai zauna bai yi saye da sayarwa ba, da wanda zai zauna baya noma, baya nema, baya aiki, ya zama kawai na malosa. Na malosa, an ce na malosa ga kwai, sai ce ɓararre ne, saboda tsabar lalaci. To kada mutum ya zama na malosa, za ba ka ga kwai da babewa. Amma abin da yake tambaya, waya ƙwari, wai ɓarewa ma shi a gurinsa aiki ne. To kada musulmi ya zama na malosa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana kasuwanci. Kuma kasuwancin da aka shiga dan ka ji zabin da Allah ya wa manzon Allah da ya zaba masa, kaga dai Amina mahaifiya amintacciya, Abdullahi mahaifi bawan Allah, Halima mai haƙuri mai shayar da shi, kabilar da aka shayar da shi Sa'ad, Sa'ad Bani Sa'ad arziki. To abokin tafiya ma sai da Allah ya zaba manzon Allah. Domin yaron sai da aka bi da sunansa Maisara. Mamana Maisara sauƙi, wadatuwa. Har Allah ya kawo sunan Maisara, amma ba da nassin Qur'anin ba, da suna irin wannan. Da Allah ya ce idan ka bai wa ɗan uwanka bashi, ya buga ya buga ya kasa biyan ka, ya kasa bacci da dare saboda bakin cikin tunanin bashi, yana jin tsoro da rana da jin kunya saboda kaka kama shi kai police station. Sai Allah ce wa kana zo kusarci fa nazaratu. Wato bai kana zo kusarci, idan shi wanda kake bi bashi ya rasa biya, ma abocin talauci ne, fa nazara, ka dan saurara masa ila abokin tafiyar manzo Allah. Kaji mai sara abokin tafiyar talauci masu nasa sauƙi. Kuma haka aka yi saukin aka tafi. An ce akwai su Abu Jahil a cikin wannan tafiya.
Akwai irin su Walidu, akwai irin su Utubatu. Tun daga sannan sun fara kallon kallo ga manzon Allah, sai suka yi maza suka sayar da kayan su tun dare, aka bar nasu manzon Allah ba saya ba. Ashe irin kayan za a zo nema washe gari, ba a inda za a samu kayan sai a gurin su Muhammadu Rasulullahi. Mala aka sayar da kaya, aka samo riba maɗuɗiya, wato riba mai yawa, maƙudan dukiya aka zo. Shi kansa mai sara ya firgice saboda ya ga abubuwa da yawa na karamcin Allah da yawa manzon Allah, tun da ya ce wa akramuhul maula ajalla karamati wa khassasahu man la khalaiqi. Allah ya girmama manzon Allah tun kafin ma a haife shi. Saboda haka mai sara ya ba da cikakken labarin irin abubuwan da ya afku. Aka kawo Sayyida Khadija ciniki da ribar da bata taɓa samu ba. Da Sayyida Khadija ta ga irin wannan riba, ta ji daɗi, ta ga irin wannan abin da aka zo mata da shi. Sai ta turo ƙanwarta, sai ta turo ƙanwarta cewa tana neman alfarmar manzan Allah. Duk da a lokacin Sayyida Khadija tana cikin 'yan shekara 40. Shi kuma manzan Allah yana ɗan shekara 25 a wannan lokaci. A lokacin da manzan Allah ya auren fari yana ɗan shekara 25. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma alfarma Sayyida Khadija. Kai mai saurare na, kai mai jina, Sayyida Khadija Balarabiya ce, Baƙuraishiya ce, mai kuɗi ce, ‘'yar sarauta ce, mai daraja ce, mai daraja ce, mai matsayi. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, Allah la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب Alamin. Sai da aka riƙe suna yi shekara 40. Manzon Allah yana ɗan shekara 25. Amma alfarma ta roƙa annabi ya aure ta. Domin muluniya ce, kyakkyawa ce, ‘yar sarauta ce, mai daraja ce. Kuma bayan ta yi aure da Abu Hala, amma ta haihu da shi. Akwai Hindu ɗan Abu Hala, Rabibu Rasulullahi ne, kamar wanda annabi ya riƙe. A lokacin hatta Abu Jahal ya fito zawarcin sai da Khadija ta ce bai mata ba. Walidu ɗan Mugira, adawar su ga manzon Allah da yake sallama wa annabi, da Allah yake fata-fata da shi, wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khair mu'tadin athim utillin ba'da zalika zanim. Asali ya nemi Sayyida Khadija saboda muluniya ne. Allah ya faɗi dukiyarsa cikin Alkur'ani, an kana zamani ka san biki sai biki da dukiyarsa muluniya ya nemi Sayyida Khadija, muluniya ta ce bai mata ba, amma roƙon alfarma take Annabi Muhammad ya aure ta, kuma annabi ya aure ta. Wannan ta sa Walid ɗan Mugira ya kullaci annabi. Annabi yana ɗan shekara 25 aka yi haka. Kuma alhamdulillah, saboda na ga manya sun fara dannowa masu buƙatar cewa wasu abubuwa, wato ita sai da Khadija ita ta haifa manzon Allah ƴaƴansa gaba ɗaya sun banda guda ɗaya. Ƴaƴansa gaba ɗaya sun banda guda ɗaya. Tun daga sai da Zainab, sai da Ruqayya, sai da Ummu Kulsum, sai da Fatima, sai da Al-Qasim, sai da Abdullah, wanda ake kiransa Al-Tahir ko Al-Tayyib ko Abdullah, domin mutum ɗaya ne. Abdullahi, Al-Tayyib, Al-Tahir sunan mutum ɗaya ne. ‘Ya'ya shida ta haifa, ragowar ɗaya shine na Mariya Qibtiyya, rabon ‘'yan Afirka. Wannan babban alfahari ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan shekara 25 ya ci gaba da zama da Sayyida Khadija. Amma a lokacin da jaririn annabta ya zo masa, ko da yake kafin nan akwai magana jaddada ginin Ka'aba, shi ma wani abu ne, babban point ne a cikin lamarin tarihin manzon Allah. Yana ɗan shekara 35, Larabawa sai ga ya cancanta su jaddada ginin Ka'aba saboda ta yi raga-raga, gobara aka an ce ɗera ne ma ya haddasa wannan gobara. Ginin sai ya raka raka yana nema ya fara, suka ce su tara kuɗi, amma kuɗin na halal, a iya halal ɗin ma jahiliya, ma'ana banda kuɗin karuwa da suke ce zina, banda wanda ya kwaci, banda wanda ya je bokanci, kowa ya kawo noma ko nema ko fatauci ya kawo kuɗi. Suka tara kuɗi da yawa za su jaddada ginin Ka'aba. A lokacin manzon Allah yana ɗan lokaci yayi, yana ɗan shekara 35. To ga lokaci yayi kuma lokaci. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
To saboda haka bari mu kai ɗan gaba a gurin jirgin Ka'aba. A lokacin da ya zamana suna jaddada ginin Ka'aba, sun tara kuɗaɗe, kuɗaɗe wanda zai ke nema ne ba ƙwace ba, ba kuɗaɗen da aka yi lalata ba. Suka zo suka ce to za su rubuce ɗakin Ka'aba, sai suka ce a'a, yau shekara 35 ba wani ya zo zai ruguje ɗakin Ka'aba na sun koma tarihin shekarar da aka haifa annabi. Allah ya ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Suka ce ai an ragargaza wani wanda ya zo zai ruguje ɗakin Ka'aba. Wani ɗakin Ka'aba a lokacin share ne, wato an ishtiraki ne na kowa. Sai ce ai wancan sarkin da ɓarna ya zo, mu kuma gyara muka zo, gyara muka zo. Suka ce to fara rugujewa. Sai fara rugujewa, sai suka kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ba abin da ya same shi. To sai suka zo suka ruguje. Da suka gama ginin Ka'aba, akwai Alhajar Aswad da manzo Allah ya ce dutse ne daga aljanna. Da ba dan daular jahiliya ta same shi ba, to da yana nan fari sal, kuma zai yi shaida ga duk wanda ya je sumbaci Alhajar Aswad, in ji manzon Allah. To sun ajiye Alhajar Aswad, su kabilun Larabawa guda uku, kowa so yake a ce jagoran su, sarkin su ne zai ɗora Alhajar Aswad a inda yake. Sai rigima ta so ta afku. To sai na Rasulullahi Muhammad Aminu yana raye, sai suka yanke shawarar cewa duk wanda ya fito ta ƙofa shi zai ɗora wannan dutsen hajar. Aka ce radina bi Muhammad Amin, mun yarda da Muhammad Amin. Saboda haka manzo Allah sai ya nuna mana dimokuraɗiyya ta addini.
Jagoranci na addini bai ce shi kadai ne ba, sai ajiye bargonsa. Sai ya ɗauko dutsen ya ɗora akan bargonsa, ya ce ina shugaban kabila su wance? Sai ya ɗaga hannu, ce zo kama gefe. Ina ɗaya kabilar, kama can, kama can, suka kama kama suka ɗora. Aka zauna lafiya albarkacin manzan Allah. To Allah ya ba mu zaman lafiya albarkacin manzan Allah. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha ta ta Kano. Wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ya ɗora ta akan alhairi. Ya tabbatar da ita a alhairi. Duk abin da zai zama na kutun gwila ta iya saboda arzikin Kano da ci gaban Kano ake kawowa ko ma daga ina ne, Allah ya kare mu. Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Gurin maza Allah, Allah ya maimaita mana. Kuma Sheikh Malam Mu'azzu, baban mu, kakan mu liman, Allah ya saka da alhairi, Allah ya ji kan magabata. Rahama shi ma Allah ya sa albarka ga dukkanin wannan gari. Barba sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Kuma yadda nace dama an ga gurare ya wannan daga mun hannu zan tsaya kada ya san uzur shi ni ma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.